Shi maganar da muka yi shekaran jiya ko jiya a wajen karatu a masallacin Malam Khamis, maganan Shehu Ibrahim Inyas ko kuwa Alkaulahi. Yawwa, mun faɗa, mun ba da saƙo cewa maganar ababen da yaran nan suke yi ana cewa hauka ne, ba hauka ba ne, aƙida ce, a littafi take, a littafi suke karantawa. Sannan maganganun nan na Shehu Ibrahim Inyas ba ƙarya ba ne, a'a, shi ya faɗe su da kanshi, ya rubuta a littattafan shi. Su wannan shi ne abin da ya kamata duk wani mai saurare ya sani. Yanzu nan ɗazu da safe wanda suke bibiyar status ɗina, akwai wanda na ɗora cikin abin da yake faɗa. Ai kuna jin karamar daga cikin karamomin shi Inyas. Wai akwai wani limamin Agege, wai yana tafiya jirgin sama sai ya samu matsala, sai ya ɗauko Kwanakiri ya Shehu Ibrahim yana karanta. Ita fa kuma Kwanakiriyan nan fa littafi ne fa na waƙa fa kawai fa, waƙoƙi ne. Wai da jirgi ya samu matsala kawai, mutum biyu na gani, ɗaya sai ya ce kawai sai shi Ibrahim ya zo ya kama jirgin ya girgiza shi, sai jirgi idaidaita. Ɗaya kuma ya ce yana cikin jirgin lokacin da ya ɗauki Kwanakiriya yana karantawa, sai ga shi Ibrahim ya gan shi a cikin jirgin, ya ce ba wanda ya gan shi. Ya wuce da shiga ta kamala da fararen kaya, ya je inda direbobin jirgin sama suke, ya daddanna, ya daddanna. Bayan da ana cewa dangerous, dangerous, jirgi ya samu matsala kawai. Yanzu dan Allah, dan Allah, mai hankali ya kamata ya zauna wani yana faɗa mai wannan magana? Wai je daddanna, ya daddanna, shikenan sai jirgi ya daidaita. Ya ce yana kallon Shehu Ibrahim ya zo ya wuce, ba wanda ya gashi ya gan shi sai shi kawai ya gan shi. Direbobin jirgi suna cewa komai ya yi normal. Eh, kun fahimta ai? Eh.
Wato malam, akwai kadiyar da mutane ba su gane ba. Irin waɗannan abubuwan su in ka fahimci sunna kana ganin kamar ba komai ba ne.
Ka gani?
Kana ganin kamar ba shi da wani abu na. To ya ba akwai su wa'incan an ki gaya musu a majalisi da suke zuwa, sai a irin waɗannan hanyoyin suke zuwa su su gani su ji, kuma a nan suke amfana wasu su fita.
Ka gani?
Wasu sai suka
Saboda haka shi yasa shafin Sarki Zaki za mu ci gaba da zuwa, kuma za mu yi karatun aƙida. Zaluntar da wasu mutanen ke mai suke cewa wai ya yarjejeniya da 'yan ɗariƙa cewa wai kada a sake bari na in yi karatu a shafin na aƙida, ƙarya ne. Ni ne na daina yi, kuma dalili na da yasa na daina yi kai ka sani. Waɗanda suke zuwa su karatu a babin aƙida, mustawarsu ba ta kai ba a ce ni in faɗa su su faɗa, amma manyansu nake jira su fito, su ne daidai wanda ya kamata matanka. To in ko ba za su fito ba, kaga sai mu karantar da mutane abin da bai da alaka da wannan, dan al'ummar mu tana da jahilcin da duk baka tunani. Yanzu wani mahaifin manzan Allah zaka tambaye shi ko mahaifiyarsa ko ƴarsa, wallahi bai sani ba, kuma yana wa. Sannan kuma gashi an zo an cusa mai ƙiyayyaku ta gurinku ya kamata ya ji, kuma an sa mai ƙiyayyaku, da haka ba zai ji ba. Saboda haka ni na faɗa na ce jarumta shine ahli sunna in ya yadda da kanshi ya keta ta cikin yan bida'a su faɗa ya faɗa. Lokacin za ka gane nauyinka a karatu, ka shirya ko baka shirya ba. Dan za a zo maka da matsalar da ba ta buƙatar sai ka je ka yi bincike, yanzu ake buƙatar amsarta. Shikenan kawai. Saboda haka wannan shine. Yanzu kun ga wannan kenan ko? To yanzu cikin ababen da shi wannan yake faɗa, ya kawo wani baiti cikin Sayrul Qalbi, diwanin yana nan a motata na Shehu Ibrahim. Yana faɗa cewa falau sawwaruni fil haqiqati lam yarau. Wai Shehu Ibrahim ne ya zo yana wucewa ana ɗaukar shi hoto, sai ya ce to lokacin da ake ɗauka ta hoto, da masu hoton sun ɗauki hoton da kyau, ya ce ba wanda za su gani a hoton sai manzon Allah. Wala yana nan cikin Sayrul Qalbi. To sai wani yaro ya zo ya faɗa, sai kuma wasu sai zai sai ai wannan hauka ne. Ai ba hauka ba ne, ku gane cewa ya fa rubuta fa.
Ya ce sanda masu kyamara suka ɗauke shi, da sun ɗauke shi da kyau, ana duba hoton ba wanda za a gani a jikin hoton sai manzan Allah. Haka ya faɗa. Saboda haka wannan shine, Allah ya sa mu dace. Saboda haka wayancan ranar Lahadi za mu yi karatu. Akwai shamsiya, ya kamata a yi ko gobe ko da ya kamata mu shamsiya gobe. To in ko ya kamata mu shamsiya gobe, to topic ɗin karatunmu shamsiya ne littafin. In ko ya kamata mai karatu gobe, to topic ɗin karatunmu gobe mu ɗan ajiye shamsiyar gefe, ya shiga ciki. Ya kamata mu zo mu tattauna cewa a kwadinta maganganun da in ya sayi washin ya ma zama musulmi, ballantana ya zama wali. Shikenan, topic ɗin karatunmu na gobe kenan. Eh, a'a.
Waɗannan karatuka da ake waɗanda kake a library, ya kamata a riƙa yi a abinan Ahlul Bait wasu sahaba.
A'a, za a duba tun da ka za a duba. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.